Batula ta bala'in iya takunta, idan banda yaro ba wanda ya san wani ɓoyayyen halinta. Nan ko makaranta yaro ya shiga ba sa yi wa juna magana, har wani hararsa Batula ke yi. Alhaji Bagana na gamsuwa da dabarun da take mishi. Haka ne yasa yake ci gaba da kashe mata kuɗi don yana ganin wata rana zai kai ga samun jakar burinsa a kanta. Muryar Nazima da ta sake yi mata tambaya yasa ta buɗe idonta ta share hawayenta tana, "Nazima, ki yafe min abin da na miki, ke ma na san kun san komai, ko da baki sani ba na san Amna da Salma sun riga da sun san komai a kaina. Duk tambayar da kike so ki musu a kaina za su baki amsa. Sai dai kafin na tafi, Salma, Amra, dan Allah tambayar ku zan yi. Ta ya kuka samu hotuna na kuka kuma san komai a kaina? Ke ma ke kin riga da kin san wajen wa za mu samu hoton ki da bidiyon ki. Ai a wajen yaro muka samu komai. Ita Amra sai da ta gano layin da kika yi amfani da shi kika ci amanar mu ta fara bincike a kanki. Ni ko tun lokacin da na gano kina mu'amala da yaro a ɓoye na fara gano ki. Dan ni ma tuni na shiga jikin yaro na nuna masa ni yar hannu ce. Ina so ya haɗa ni da mutane dan ni ma na ji labarin harkar sa kenan. Zargin da yake min da ina bin maza ba ƙarya ba ne, tabbas yanda yake dan taɓa rin saka ni ma nake taɓawa. Daidai da Alhaji Audu Naira da Alhaji Bagana sai da ya haɗa ni da su. A wajen yaro na gano wace ce ke, a wajensa na gano ɓoyayyen halinki. Sanin yana da bala'in son kuɗi yasa na bashi kuɗi na ce ya taimaka ya miki bidiyo da hotuna ya tura min, na bashi labarin yadda kike mana wa'azi. Kina zagin mu da 'yan iska, take ko ya yarda ya ƙara da shi ma zai so haka dan ba zai manta abin da kika masa ba. Ranar da kika fara ganin sa, ke ni fa kar nake kallon ki wallahi, komai naki a tafin hannuna yake, bari ki ga. Salma ta ce tare da ɗauko wayarta ta shiga gallery ta buɗo wani hoto tana, "Kalli ki ga waye wannan." Batula ido ta zaro da ta ga abokin Mahmud tare da Salma, ko kaɗan bata san Salma ta san shi ba. "Kin ga ko komai naki na sani idan har zan san aminin mijinki." Batula bata iya cewa komai ba, Salma ta ci gaba da gaya mata magana. Tana ce mata munafuka, sai Nazima ce ma ta rinka cewa ya isa haka Amra. Amra kuwa kwanciya ma ta juya musu baya. Salma, Amra, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, na muku ba daidai ba, Nazima ke ma ki yi haƙuri. Wallahi har da sharrin shaidan ya sa na yi abin da na yi. Amra, duk na fi cutar ki, ban san tashin hankalin da na jefa ki a ciki ba. Sai da na tsinci kaina a cikin wannan halin. Yanda yake jin kunyar fita ni ma yanzu haka zan riƙa jin kunyar fita saboda abin kunyar da na aikata. Wata na 5 da aure na haihu. Na haɗa ku da girman Allah kar ku watsa hotuna na a duniya. Na roƙe ku da Allah. Kar ki damu, za mu watsa ko ɗaya ne mu ma mu ji sanyi a zuciyarmu. Salma ta ce. Batula kuwa ta ci gaba da magiya tana kuka, sai ga Nazima ita ma tana magiyan. Amra dai bata ce komai ba. Sanin idan ba ita ta hana Salma ba, tsab za ta watsa yasa ta miƙe zaune ta karɓi wayar hannun Salma. Ta shiga gallery ta goge hotuna da bidiyo ta miƙa wa Salma da ke ta masifa. Gogewar da ta yi ta ɗauki wayarta ta goge na cikin wayarta. Cikin dasasshiyar muryarta ta ce, "Tashi ki tafi, Allah ya rama min abin da kika min. Ko a haka aka tsaya alhamdulillah. Kin yi wa kanki taban da ba kowa zai so haɗa zuriya da ke ba. Ni ko idan na haɗu da mai ƙauna ta zai iya aure na ko da hotuna na suna yawo. Ba lallai da muka goge na wayar mu a ce yaro ya goge na shi ba. Allah ya kyauta." Amra ta ce tare da miƙewa ta shiga ban ɗakin. Batula kuwa da take ji kanta kamar ya faɗo saboda ciwo, ta tashi tana bin bango ta fice daga gidan. Mahmud, kiran mijin maman Afnan da ke ta shigowa wayar ya katse masa wayar da yake da hajiyarsa da yake ba wa labarin yadda suka yi da su Batula. Yana ɗaga wayar mijin maman Afnan, mijin maman Afnan ya ce masa Batula ta kawo masa jaririya, shi kuma ba zai taɓa yarda maman Afnan ta riƙe jaririya ba. What? Akan me Anti Shema'u za ta karɓi jaririyar daga hannunta? Mai yi haukanta za ta karɓi yar da ba tawa ba? Ko ta manta wace ce Batula? Karɓar yar nan na nufin fa na yarda ‘yata ce. Ina ba zan yarda ba, gani nan zuwa gidan yanzun nan. Muhammad ya ce tare da kashe wayar sai waje a fusace. Tun kafin ya isa gidan maman Afnan ya kira hajiyarsa a waya, tana ɗaga ya hau masifa yana, "Hajiya, kin ga abin da Anti Shema'u ta min? Wai ashe Batula da ta tashi kai mata jaririyar ta ta karɓe ta. Ban gane ba, ta ya za ta karɓe ta bayan ta san ba yarka bace, kuma ta san dama Batulan yar bariki ce? Tana hauka ne ko ta fara shaye-shaye ne?" Hajiya, ni ma ban san mai ya haukan Anti Shema'u ta karɓi jaririyar Batula ba. Kin san ko karɓar da ta yi na nufin na ma yarda ‘yata ce, gutan mabiyar da aure ta haihu, dan ni ne ba ni da hankali sai na karɓi ‘yar da ta haifa, ko na ce zan karɓa ba ita ya kamata a ce ta hana ni ba, sai inda ƙarfin ta ya ƙare. Yarinyar da san ban san fuska biyu ne da ita ba, to wallahi yanda ta karɓi jaririyar sai ta mayar mata da ‘yarta. Ƙarasa gidan nata, bari na kira ta a waya. Hajiya Muhammad ta ce tare da katsa wayar.
Ta kira maman Afnan da Rabi'u mijinta ya sa a gaba yana ta zabga masifa. Haka kawai dan kin ga kina takama da kuɗi zaki rinka duk abin da ran kike so, kina neman zama miji. Idan har ni ke auren ki kuma a ƙasa na kike, wallahi ba za ki riƙe jaririyar nan ba. Naga ce ke ce kike yawan ce min yarinyar nan yar iska ce. Har a nan na ce miki na taɓa ganin ta da na kai gado wani hotel a lokacin da na ga hotonta da Mahmud. Haka kawai yanzu sai ta kawo yar ki karɓe ta nan kina takamar ke ma kina da kuɗi. Ni kenan ban isa da ke ba ko ki bi umarni na ba? To wallahi sai kin mayar da jaririyar nan, idan ba haka ba zan baki mamaki, tunda abin naki ya fara zama rainin wayo. Dan kina dan hidima a gidan kike so ki raina ni, to kar ki ƙara kashe min sisin ki a gidana, zan yi komai da iya kuɗin da nake da shi. Haba Rabi'u, mai yasa ka kasa ganewa? Wallahi yarinyar nan yar Muhammad ce. Daga baya ne da na yi bincike na gano ya neme ta ne kafin ya aure ta. Yanzu idan ban karɓe ta ba, ai kamar mun tona wa kanmu asiri ne a dangi ma, wallahi yi za a yi ta yi da mu. Yanzu idan ban rufe asirin dan uwana ba, nawa kake so na rufa? Ba abin da ya shafe ni Shema'u. Idan ma jaririyar Mahmud ce ba za ki riƙe ta ba, ki bashi yarsa tunda ba mu muka aike shi ya nemi mace kafin ya aure ta ba. Duk a dangi ke kaɗai ce, mai zai hana a kaiwa wata ta riƙe yara na biyar ba sa samun kulawar ma gaba ɗaya wanda ya dace daga wajen ki saboda kasuwanci da kika saka a gaba? Ina ga kin ƙara ɗauko wata jaririyar. Maman Afnan na ƙoƙarin magana suka ji sallamar Muhammad da ƙarfi. Ko da muryarsa kawai zaka san ransa ɓace yake, bai tsaya wani jiran iso ba ya danna kai falon. Maman Afnan haka kawai ta ji tsoron Muhammad ya rufe ta. Lokaci guda yau ita ma ta san tana tsaka mai wuya. Addu'ar da take, Allah ya sa kar asirinta ya tono. An ta Shema'u, mai jaririyar Batula take yi a hannunki? Shine maganar da Mahmud yayi ko zama bai yi ba. Kai Mahmud, ka zauna mu yi magana, kar ka sake ka min hauka. Wani irin karna miki hauka? Gashi kina neman ni ki min haukan. Ta yake da kanki kin san Batula yar duniya ce, tun kafin na aure ta yake faɗa min yar iska ce. Ban yarda ba. A yanzu kuma ta haihu watan mu 5 da aure na sake ta, ta kawo miki jaririyar ki karɓe ta. Kin san mai hakan ke nufi kuwa? Karɓar ta na nufin fa na ma yarda 'yata ce. Muhammad, ka ji tsoron Allah, idan ba wanda yake kallon ka Allah yana kallon ka. Wannan jaririyar yarka ce, kai ka sani, kai ma ka sani neman Batula kai kafin ku yi aure. Sannan dan yanzu ta haihu sai ka dage ka ce ba yarka bace. Ko a baya da na dage yar bariki ce, rashin sani ne, amma a jiya duk da ta fahimtar da ni na gane yarka ce. Muhammad, ga kamanni nan, kowa ya ganta ya san yarka ce. Akan me ba zan karɓi jaririyar ba ko dan rufin asirin mu? Muhammad da mijin Maman Afnan baki kawai suka sake suna kallon Maman Afnan da ke bayani tana in ina dole sai gumi take tana jijjiga jaririyar da ta fara ƙananan kuka. An tashe ma yau da kanki yake ce min wannan yar ƴata ce, ta ya ta zama ƴata? Ta ya na nemi Batula kafin na aure ta har kina wani hakikan cewa? To wallahi kin ji na rantse miki sai kin mayar da jaririyar nan dan ba ƴata bace. Sai dai idan dama kina sha'awar riƙe ta ne, amma wannan yarinyar ba jini na bace. Batula yar bariki ce ta bugawa a jarida. Ko da bata haihu ba ma sai na sake ta tunda na gano ko ita wace ce. Walida ma da na so kamar na mutu waiwai kawai nake ji na sake ta. Ballantana Batula da Hajiya ce ta haɗa mu. Kuma na ga hotunanta da bidiyonta. An tashe ma tun warke mayar da jaririyar nan ba zan karɓe ta ba wallahi. Maman Afnan gumi kawai take tana ƙoƙarin magana. Rabi'u ya daka mata wani uban tsawa yana, wallahi sai kin mayar da ita, ana dole ne tunda har Mahmud ya ce cikin nan ba nashi ba ne, bai yarda ki riƙe jaririyar nan ba. Dole ne ko da ma jaririya yarsa ce, ni da nake mijinki ban yarda ki riƙe ta ba. Akan riƙe jaririyar nan wallahi sai mu rabu. Shema'u, anya ba kya shaye-shaye? Yarinyar da kullum kike cewa karuwa, ba ranar da ba kya zaginta, ita ce za ta zo har gida ta kawo miki jaririya ki karɓe ta, jikinki na rawa har wani tsoron ta na ga kina ji. Wajen 20,000 ta fizge a hannunki baki ce mata komai ba. Ta fice, iya nan bai ishe ta ba ta rinka kiran ki da sunan banza wai kankana. Duk haka bai baki haushi ko ya sa ki ce zaki ɗau mataki ba, amma ke da kanki zaki karɓi jaririyar. To tashi ki mayar mata da jaririyar, gashi ta fara kuka. Dan Allah ku tsaya mu yi magana ta fahimtar juna. Da wanda za ta ji, Batulan da sakin da Mahmud ya mata ko da jaririyar da za a kai mata? Da ni na san yar Mahmud ce. Mahmud, na fa san halinka, wallahi na san komai a kanka, tar nake kallon ka. Ba na so na zubar mana da mutunci a gaban Rabi'u. Ya san kai mutumin banza ne. Ka roƙe shi mu riƙe maka jaririyar nan asirin ka ya rufu. Anti Shema'u, ba na so asirin nawa ya rufu. Zan ga inda ake dole, sai dai ke ma idan kina da wani naki dalilin da yasa kike son riƙe jaririyar nan. Ko ni mutumin banza ne, ba abin da ya shafe ki. Ya ce dai ba zan karɓe ta ba, idan da ni zaki karɓe ta. Idan dan ni zaki karɓe ta, ban yarda ba, sai kin mayar da ita.
Kallon da mijin maman Afnan ke mata yasa ta yi saurin miƙewa tana, "Shikenan, bari na mayar da ita, dama kai nake so na rufawa asiri, amma tun da ka dage bari na ƙyale ka ka sha kunya kai kaɗai." Tana faɗa ki jikinta na ɗaukar rawa, ba ta so Rabi'u ya zarge ta, ba ta so ta dage ya gano ta. Idan ta mayar da jaririyar nan kuma Batula ta tona mata asiri fa? Jiya ko rintsawa ba ta yi ba saboda mamakin yadda Batula ta san tana mu'amala da Alhaji Audu Naira, da duk wani abu da take takama da shi shi ya bata. Ko ajiyan sai da ta kira shi ta tambaye shi ko ya san Batula, ya ce mata a'a, bai san ta ba. Ta yi bala'in mamakin yadda Batula ta sani. Da wani ido za ta kalli mutane idan asirin ta ya tonu da aurenta tana mu'amala da wani? Har ga Allah tana bala'in son Rabi'u da suka yi auren saurayi da budurwa. Ta gwammaci ta zauna ba ta da komai da su rabu. Dan zuciya da zugan kawa ya kai ta ta fara bin maza da aurenta tana samun kuɗi. A yau da ta san allura zai tono garma da bata so ma ɗaura wa Batula ƙahon zuƙa ba, da ko kallon banza ba za ta yi wa Batula ba, ballantana har ta rinka jifanta da mugayen maganganu. Abin da ke ɗaure mata kai, tun yaushe Batula ta gano ɓoyayyen sirrin ta? Tun kafin ta auri Mahmud ne ko bayan ta auri Mahmud? Mayafinta ta yafa tana tunanin wacce za ta kai wa jaririyar, don ta san tana kai wa Batula jaririyar za ta tona mata asiri. Ƙawarta da ta faɗo mata da suke ɗan bariki tare da aurensu ce ta faɗo mata. Haka ne yasa ta yanke kai jaririyar can gidan. Sai dai tana fitowa Rabi'u yayi gaba da makullin lifan ɗinsa, fuskarsa a bala'in haɗe kamar wani zaki. Haka kawai yau sai take masa kallon kamar wani zaki, tsoronsa duk ya rufe ta. Gane mai hakan ke nufi ya sa jikinta ɗaukar rawa. Kenan ya zama dole ta mayar da jaririyar nan wajen Batula. Idan ko Rabi'u ne ya kai ta kenan a gabansa Batula za ta tona mata asiri. Tana ji tana gani ta haye lifan ɗin da Rabi'u mijinta ya tayar, suka ɗauki hanyar unguwar su Batula. Da su ma unguwar su ne Mahmud ko ya daɗe da tafiya. Jaririya runguma a kirjinta ta lalubo lambar Batula da kyar a wayarta, don san bata yi sebin ba. Ko a yanzu ma kiran da ta taba mata a lokacin da za su je asibiti da hajiyarsu don su gwada ta yi sa ta samu lambar ta a wayarta. Tes ta hau tura wa Batulan tana, "Dan Allah dan Annabi ki rufa min asiri Batula, na san na miki ba daidai ba. Batula, yara na biyar, ina da yar budurwa Afnan za ta yi 13. Dan Allah kar ki kashe min aure, abban Afnan ya dage na maido miki da jaririyar. Dan Allah ki karɓe ta, idan an kwana biyu zan dawo na karɓe ta. Batula, na san kina da kyakkyawan zuciya, ba za ki so aure na ya mutu na bar yara na ba." Magiya kai maman Afnan ke yi wa Batula tana tura mata text. Batula da ikon Allah ta karasa gida. Zuwa yanzu haka kawai ta ji ba ta jin tsoron Baffa da Inno su san halin da take ciki. Tunda duk abin da za ta yi lamarin ta ba mai boyuwa ba ne. Dan an riga da an sake ta, abin da yake saka ta jin daɗi bai wuce jaririyar da ta kai wa maman Afnan da take ganin hakan zai zama rufin asiri a gare ta ba. Nonanta sai zuba yake ƙasar ranta kokewar jaririyar kawai take da bata wani tsaya kare mata kallo ba. Ko da ta isa a tsakar gida ta tarar da Adda Maryam, Inno da Baffa, ga Adda Fatsima ita ma sun zauna a katon tabarma, ga akwatin kayanta a tsakiyar su. Shigar ta yasa san bata san tattaunawar da suke ba. Da alama Baffa bai san da sakin ba, dan bata ga alamar tashin hankali a fuskarsa ba. Haka Inno. Sallamar da ta yi da sasshayar muryar ta yasa suka ɗago gaba ɗayansu. Adda Maryam ko ido kawai ta zuba wa Batula ta kikifta mata ido. Maganar Adda Fatsima ne yasa Batula tsayawa cak. "Yanzu Maryamu ke ce mana kin raka mijinki zai yi tafiya, ke kuma zaki dawo ki ɗan yi kwana biyu har kin raka shi kenan?" Batula bata iya magana ba sai kallon Adda Maryam take da ke ta kikifta mata ido. Tana kuma ta mamakin inda ta kai jaririyar, duk a tunaninta wani wajen Batula ta yi. Ita ma hakan ta fi so saboda ta samu ta yi tunanin abin da ya dace ta faɗa wasu Inno, don ta so ma faɗa musu halin da ake ciki, yanda Baffa ke ta saka wa Adda Fatsima albarka har yana ta yi wa Adda Maryam faɗa. Ta ki aure ya sa jikinta yi sanyi, ba ta da burin da ya wuce ta keɓe da Adda Fatsima ta labarta mata abin da ke faruwa, don san ba sa son su ƙara ɗaga wa Inno da Baffa hankali. Batula jiki a sanye ta zauna akan tabarma ta hau gaida su Inno da suka juya harshe suna zabga fulatanci, sai sa Batula albarka suke da basu taɓa jin kanta da mijinta ko ta kawo ƙarar mijinta kamar yadda ayyanta a baya suka yi ba. Batula karya mata zuciya suka yi ta hau sharar hawaye, haka Adda Maryam. Adda Fatsima kuwa tuni ta sha jinin jikinta, ta hau bin su da ido tana satar kallon takardar da Batula ta damƙe a hannunta. Haka kawai gaban ta yanke ya faɗi, tana ƙoƙarin magana suka ji sallamar maman Afnan da jaririya runguma a hannunta. Da shigowarta gidan ta hau tsala kuka. A firgice Adda Maryam ta miƙe tsaye, Batula ko jikinta ya hau rawa, gabanta na wani irin faɗuwa. Adda Fatsima da su Inno ne kawai suka iya amsa sallamar maman Afnan da ke zara ido tana jijjiga jaririyar.
Adda Maryam da sauri ta nufi wajen Maman Afnan tana, "Ki zo mu shiga daga ciki." Ta yi ƙasa da murya tana, "Mu je ɗaki, kar ki yi magana a gaban su Inno." Maman Afnan bayan Adda Maryam ta bi da ta yi cikin ɗaki. Batula kuwa har lokacin ta kasa miƙewa. Mamakin abin da ya sa Maman Afnan za ta dawo mata da jaririyar kawai take. Fatsima kuwa tuni ta gane akwai abin da ke faruwa daga yanayin Adda Maryam da Batula. Inno kuwa da Baffa hirarsu kawai suke da Fulatanci, da alama ba su gane komai ba. Hasali ma Inno cewa Batula take ta kaiwa baƙuwa ruwa mana, dan gaishe su kawai ta yi ta shige da sauri. Batula miƙiya ta kamar ta faɗi, ta bi bango ta shiga ɗakin, Adda Fatsima ta bi bayanta. Ko da suka shiga ɗakin, Adda Maryam na tsaye tana ta kai da kawowa. Maman Afnan kuwa cewa take, "Wallahi na so riƙe jaririyar nan, abu ya fi ƙarfi na. Mijina ya dage ba zan riƙe ta ba. Batula, dan Allah ki yi haƙuri, ba haka na so ba. Wai me ke faruwa ne, Maryam? Batula, lafiya kuwa?" Adda Fatima ta ce tana kare mata kallo. "Yi ƙasa da muryar ki Adda, zo ki zauna ki ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Adda Maryam ta ce tana riƙo hannun Adda Fatima da duk ta ruɗe tana tunanin koma mai ke faruwa, ba abu mai daɗin ji ba ne. "Adda, ban san daga ina zan fara baki labari ba. Ni ma nan ban san komai akan abin da ke faruwa ba. Nayi nayi ta min bayani sai kumbiya kumbiya take. Adda, jiya Batula ta haihu, wannan jaririyar dai da yake ganin yarta ce." "Me?" Adda Fatima ta ce tana dafa kirjinta tare da salati da ƙarfi. Haka ne yasa Adda Maryam rufe mata baki da sauri saboda kar su Inno su jiyo ta. Batula kuwa da ta kasa tsayuwa zubewa ta a ƙasa ta rufe bakinta da hannu biyu saboda kukan da ke neman ƙwace mata da ƙarfi. Idan har yayarta za ta shiga irin wannan tashin hankalin, ina ga Inno da Baffa da kaf ɗinsu sun fi nuna mata ƙauna, ta fi soyuwa a ransu. Ya za su ji a ransu idan suka gano an sake ta saki uku wata 5 da aurenta har da haihuwa matai? A dangi da ita ake kwatance wajen kamun kai, wai yau ita ce da haihuwa wata 5 da aure. "Kina da hankali kuwa Maryam, ko kin fara shaye-shaye ne? Batula watan ta 5 da aure, ta ya za ta haihu?" A daga Batula nan ki tambaye ta, ba inda amsar baki. Yanda kika yi mamakin samun cikin ta har haihuwar ta, haka na yi ta na yi. A taƙaice har saki uku an yi mata. Adda, tashin hankali na Baffa da Inno, ya za su ji idan suka gano abin da Batula ta aikata? Wallahi ban taɓa tunanin fuska biyu ne da Batula ba. Batula ta jawo mana abin kunya, Batula ta janyo mana masifa. Adda, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya zami? Adda Fatima tsabar shak zubewa ta a ƙasa, ta ma kasa magana, sai juya kai take, jikinta na rawa kamar bata taba ganin Batula ba. Haka ta zuba wa Batula ido tana kallon kanwarta da tafi ƙauna a duk cikin kannanta, da har wani alfahari take da kamun kanta, natsuwarta, ko a dangin mijinta akan yi kwatance da Batula, har ana duk wanda ya aure ta ya dace da samun nagartacciya. Yau wai ita ce da haihuwa wata 5 da aure har da saki uku. Ya Baffa da Inno za su yi idan suka ji mummunan labarin nan? Ko shekara 2 bata yi da ƙara samun miji ta yi wani auren ba. Adda Kubura da ta kasance babba ita ma bata ko shekara 3 da sake wani auren ba. Adda Maryam ce ma har yanzu ke zaune, wanda ita ma auren ta biyu da Baffa kullum ke korafin ta ki fito da miji. Ya zai ji idan ya gano 'ya'yansa mata duk hudun sun ɗanɗana zawarci, wacce yake alfahari da ita a 'ya'yansa ma ita har da abin kunya ta jawo masu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam, na kasa yarda da abin da ke faruwa, don Allah ku taba ni ku ce mafarki nake. Batulan da na sani ba za ta taba aikata haka ba. Kanwata na tsatsiya ce kamula, ta ya za ta yi ciki da aure? Adda, gwara ki yarda Batulan da kika sani fuska biyu ne da ita. Ko ni ba dan na ga wasu hotunan ta ba, wallahi har yanzu zan iya karyatawa na ce wani abu ne dai ya faru. Ba Batulan da na sani ba ce. Lamarin Batula akwai ɗaura kai. Adda, har ana saura wata 3 bikinta, wallahi sai da muka kai ta asibiti da Inno da muka ga yadda ta rinka ƙiba. Lokaci guda ta canza kamar mai yaron ciki. Ko da muka je wallahi negative, bata da komai kuma tana al'ada. Haka ne yasa muka hana ta shan maganin kibar da kika bata, dan duk tunaninmu shi yasa ta canza. Ashe ciki ne da Batula. Ni dai damuwa ta, Adda, ki tambaye ta waye ya mata ciki, dan ta dage cikin Muhammad ne, shi kuma ya rantse ba cikin sa ba ne. Ban san mai yasa ta dage cikin sa ba ne. Idan har cikin sa ne, Adda, musannayin ya karɓi yarsa mu ji da iya tashin hankalin da ke gaban mu na zawarcin da za ta zo ta yi a gida. Kar ki manta ba fa abu kaɗan ke sa jinin sa ya hau. Tunda na dawo gida da jinin sa yayi mummunan hawa, kin san wuyan da muka sha kafin ya samu lafiya. Duk saboda na dawo gida mijina ya rasu. Ya zai ji yanzu idan ya ga Batula ita ma ta dawo gida wata 5 da aure, saki ba ɗaya ba har uku, har da ƙarin yar gaba da Fatiha da yanzu aka dawo da ita? Ki tambaye ta Adda, wannan jaririyar waye ubanta?
Maryam, Batula bata yi ƙarya ba, ciki na Mahmud ne, ido na ne ya rufe na dage ba nashi ba ne. Ina ta so na fahimtar da Hajiya da shi kansa Mahmud ɗin, amma sun ƙi ganewa. Yanzu haƙuri zan ba ku, ku riƙe jaririyar nan, ku bani sati ɗaya zan shawo kan Hajiya da Mahmud su dawo su karɓe ta. Saki ya riga da yayi uku, ballantana mu samu ya maida ta. Maman Afanan ta ce tana kallon Batulan da take ta zabga mata addu'ar kar ta tona mata asiri. Adda Fatsime Batula da ta cusa fuskar ta a cinyar ta da ke jin ta kawar ba a duniyar nan take ga baki ɗaya ba. Ta kalla tana, "Batula, waye ya miki ciki kafin ki yi aure? Ki faɗa mana gaskiya saboda mu samu mafita."
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin ƙamshi in kwaso rabona.
Kantin ƙamshi kuma?
Kware kuwa, kantin ƙamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari, wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi, kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba, sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato, tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.